Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wuce wasa. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kun san shi, wanda shine shugaban munafukai, yana da ɗa shi ma sunansa Abdullah. Wannan Abdullahi mumini ne na gaskiya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin suratul munafiqun cewa ga munafikai suna cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Idan har muka koma Madina, to haƙiƙa mai ɗaukaka zai fitar da makaskanci daga cikin Madina. Shi yake cewa idan mun koma Madina za mu fitar da makaskantan nan, yana nufi Annabi sallallahu alaihi sallama da shi da mutanensa. Allah ya labarta wa Annabi sallallahu alaihi sallama wannan. Annabi sallallahu alaihi sallama sai ya kira Abdullah, ya ce da shi ga abin da babanka ya ce. Ya ce su maɗaukaka za su fitar da makaskanta daga cikin Madina. Me za ka ce akan wannan? Ya ce wallahi ya yi gaskiya ya Rasulallah, haƙiƙa sai Allah ya fitar da makaskanta kuma shi ne makaskancin, kuma sai maɗaukaka sun kore su, kuma kai ne maɗaukakin. Ya ce ya Rasulallah, ba za ka yi min izini ba in nuna maka ƙasƙancinsa ta hanyar in ciro maka kansa? Yana magana akan uban da ya haife shi. Wannan shine matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wurin sahabbai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba sai an kai ga haka ba. Sai ce to ya Rasulullahi, na maka alkawari sai na nuna masa cewa lallai wannan ayar gaskiya ce, ai wannan magana tasa da gaske ne, makaskanci maɗaukaki zai fitar da makaskanci. Sai na nuna masa cewa kai ne maɗaukaki, shi kuma shi ne makaskanci. Sai je tsaya a ƙofar garin Madina, babansa yana zuwa ya tsare shi, ya ce kai ne kace sai maɗaukaka sun fitar da makaskanta a cikin garin nan, kana nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai na ce, ya ce to na maka alkawari ba za ka shiga gidanka ba, ba kuma za ka shiga Madina ba, don haka Madina ta haramta a gare ka, za ka ga wane ne makaskanci, ba za ka shiga wannan garin manzan Allah Maɗaukaki kuma yana cikin garin ba. Uban ya ce masa ni ne fa babanka. Ya ce kai saurara, inda ba don manzan Allah ba da batun ma ka samu ina magana kana magana ma da babu shi. Ya ce ai sa'a ka ci. Ya hana shi shiga. Shi kuma yana shela yana ce ku ji ɗana ya zari takobi, ya ce in na ce sai na shiga ya ce zai kashe ni. Aka zo aka yi masa magana, ya ce na rantse muku da Allah, ba wanda ya isa ya bani dama in ba shi dama ya shiga garin nan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne in ya ce ya bashi asylum, in bashi dama ya shiga, yana ƙarƙashin kulawar alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi kafin ya je gidansa. In ku ba haka ba, na rantse da Allah ba zai shiga garin Madina ba. Aka ja ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya aika ya ce to na bashi alfarma, ka bashi dama ya shiga ya je ga iyalansa. Wallahi sai da alfarmar manzan Allah ya koma gida sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas Allah.